Wani suna ka ajiye sunar masoyiyarka ko masoyinki a waya, kuma menene dalilin yin hakan? Sana'ar yin ƙuli-ƙuli na ci gaba da samun tasiri a tsakanin mata a arewacin Najeriya. Kowane hali ake ciki a daidai lokacin da wata mata ta yi zargin an cire mata ƙoda a yayin yin tiyatar haihuwa a jihar Gombe? Waɗannan na daga cikin jerin rahotannin shirin Gani Ya Kori Ji na wannan mako tare da ni Rukayya Najait. A arewacin Najeriya, ƙarar injin niƙa da ƙamshin gasasshiyar gyaɗa alama ce ta sana'a da neman na kai. Ana sarrafa ragowar ƙullun gyaɗa bayan an tace man gyaɗa zuwa ƙuli-ƙuli. Wani abin ciye-ciye mai ɗanɗano da wadatar sinadarin furotin. Wannan sana'a na samar wa dubban mata harkar dogaro da kai da samun kuɗaɗen shiga. Kamila Muhammad Lawal ta kawo mana yadda ake sarrafa gyaɗa zuwa ƙuli-ƙuli da kuma yadda sana'ar ke inganta rayuwar mata.
Man gyaɗa na ci gaba da kasancewa muhimmin ɓangare na tattalin arzikin noma a Najeriya, inda jihohi kamar Jigawa, Kano da Neja ke kan gaba wajen samar da shi. Daga gona zuwa kwalba, wannan sana'a tana tallafawa dubban manoma, masu sarrafawa da 'yan kasuwa.
Ta inji aka fito da ita, za ka gyara ta daga inji, sai kuma a zo a zuba ta a injin ɗaukar mai. Idan ya fitar maka man, ya raba maka ita da tuɓatta da man gyaɗa, to za ka zo nan ma sai ka matse. Idan ka matse ta, sai ka cuccura ta. In ka cura, sai ka zuba man. Idan misalin kwano 10 ka yi ko 15, to man ba za ka juye shi duka a suyar ba. Za ka raba man biyu, ka zuba rabi a gurin suyar kaskon, rabi kuma sai ka ajiye shi daban, ɗanyen man kenan. Idan ka gama soyawa da na cikin, to mai zafin za ka iya samun babbar fantekar ka, sai ka zuba wannan mai zafi, sai ka kawo shi ma mai sanyin, sai ka haɗa. To shine ma'anar idan ka soya shi da ƙuli-ƙulin, to man ya fi ƙamshi, ko a girki ma ya fi ba da ma'ana.
A ƙanana da matsakaitan gun tace mai, ana fara tsaftace gyaɗa, sannan a gasa ta tare da matse ta domin fitar da man. Bayan haka ana tace ɗanyen man domin cire datti da sauran abubuwa da ba a buƙata kafin a zuba shi cikin kwalabe. Ga ƙungiyoyin mata da dama, wannan na samar da ayyukan yi kai tsaye tare da taimakawa wajen ɗorewar rayuwar iyalai a karkara. Man gyaɗa da ake sarrafawa a cikin gida yana da muhimmanci kuma ana buƙatarsa saboda daɗinsa da kuma amfanin da yake da shi ga lafiya. Yana ɗauke da sinadarin vitamin E da kuma kitse marasa illa da ke taimakawa wajen kare lafiyar zuciya. Sai dai ƙananan 'yan kasuwa a wannan fanni na fuskantar ƙalubale da suka haɗa da rashin tabbataccen wutar lantarki, tsadar kayan masarufi, ƙarancin kayan aiki na zamani, sannan suna fuskantar rashin ciniki a dalilin man girki da ake shigowa da su kala-kala daga ƙasashen waje, lamarin da ke rage musu kasuwa. Man gyaɗa na daga cikin muhimman kayayyakin noma da ke da matuƙar amfani ga lafiya, tattalin arziki da masana'antu. Inganta noman gyaɗa da amfani da fasahohin zamani wajen sarrafa ta zai taimaka wajen ƙara yawan samar da man gyaɗa, samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Sana'a yana da kyau musamman ga 'yan uwana mata domin zai taimaka miki wurin samun abin masarufi da kuma dogaro da kai. Sai kuma labarinmu na gaba, shi ma ɗin dai duk akan sana'a ne. Tun kafin zuwan masana'antu na zamani, al'ummar Sokoto sun daɗe suna sarrafa fata zuwa kayayyaki masu inganci da kyau. Sana'ar dukawa ta kasance wata muhimmiyar al'ada da aka gada tun kaka da kakanni. Har yanzu ana samar wa iyalai da dama abin dogaro da kai da kare wannan gagarumin al'ada da ta yi fice a Najeriya da ma ƙasashen waje. A wannan rahoto, Nuruddin Muhammad Adili ya kawo mana yadda ake sarrafa fata Da ƙera kayayyaki masu inganci a jihar Sokoto.
Shi dai wannan aikin na gyaran wannan fatar wato aiki ne babba, tun daga karɓo fatan daga wurin fiɗa zuwa gyara ta da kuma kai ta majema domin a jeme ta, ajiye ta. Kowane mataki na buƙatar haƙuri da dagewa da kuma nuna ƙwarewa na shekaru. Duk da haka, wannan masana'ar tana fuskantar ƙalubale daban-daban, amma masu yin wannan aikin sun ce dole ne su ci gaba da yin shi saboda ta haka suke samun abin kurewa bakin su ƙuda. Ko da yake jihar Sokoto na ɗaya daga cikin jihohin da ke sayar da naman dabbobi ko kuma dabbobi iri daban-daban, saboda haka wannan ya zama wata dama ga masu yin wannan aikin wurin samun fata ba tare da wani wahala ba, wanda hakan ne yasa wannan sana'ar take raye har halin da ake ciki. Wato wannan sana'ar ana amfani da fatoci daban-daban tun daga na awaki, shanu da na kuma tumakai. Duba da cewa wato sana'ar dabbobin daga shanu, awakai da tumaki kasuwanni na ci daban-daban a cikin jihar Sokoto, wanda hakan yake ba da dama ga masu yin wannan aikin wurin samun wannan fatar domin ci gaba da ƙirƙiro abubuwan da suke yi na amfani da fatocin daban-daban.
Abin da nake kira ga matasa, a daina shaye-shaye, a yi ƙoƙari a zauna a nemi harkar yi, kuma kada mutum shi ce dole ya yi siyasa gwamnati za ta ba shi kuɗi. Ya yi tunanin menene zai yi don ya ƙarfafa ma kan shi kuma ya ƙarfafa ma jihar shi.
To wannan sana'ar dai ta zama wata abu da suke amfani da shi wurin biya ma yaran su kuɗin makaranta, magani, a nemo ma kuma iyalai abun yin sana'a yau da kullum.
Babban ƙalubale rashin kankunan da suke fata. Da kankunan da suke na waje suna nan Sokoto kusan Kano bakwai ko takwas waɗanda suke fata suna iya ta waje ko ba ko irin su. Sai dai Kano aka yi amma ina maka magana akan jimillar fata ta gargajiya da fata mai zaki da aka kai Kano.
Wannan sana'ar dai ta riƙe al'umma da dama wurin tattalin arzikin jihar Sokoto, tun daga sayan dabbobin, wurin feɗe su da kuma amfani da fatocin da ake yi wurin yin takalma, jikkuna, belt, wallet da kuma dai sauran abubuwan da ake amfani da su a faɗin ƙasar nan ma da wajenta. Ita dai wannan hanyar ta tattalin arzikin na tallafa ma al'umma da dama, tun daga masu amfani da motoci wurin ɗaukar dabbobi, 'yan kasuwa, masu ƙananan masana'antu da sauran masu ire-iren waɗannan sana'o'in na amfani da wannan damar.
Sana'a ce ta hannu wadda yake in ka koye ta kuma za ka iya, kuma za ka dogara gare ta gwargwadon hali, kuma za ta ɗau ɗawainiyarka in dai baka sa wani abu wanda ba daidai ba a cikin lalurarka.
Masani tattalin arziki ya bayyana cewa wannan sana'ar tana fuskantar ƙalubale daban-daban, tun daga rashin kuɗi da kuma hanyar zamanantar da ita na daga cikin abubuwan da ke jama wannan sana'ar ta koma baya tare da ci gaba kamar yadda ya kamata ba.
Gwamnati ta ba da gudunmuwar da ya kamata ta basuwa wajen samar da mashukan da za a yi domin inganta wannan fata ɗin, kuma ya kasance cewa koyaushe ana inganta ta. Na jama'an nan su diba wannan sana'ar da suke yi, su ga ta hanyoyin da za su iya inganta ta su da kansu, ta hanyar ilmantar da kansu da kuma tabbatar da cewa sun koya ga yadda ake yi a duniya.
Na yi yawo, kamar da na gaya maka, ƙasashe da yawa wanda ba na iya cewa sai na kakkawo su, amma dai waɗanda ka ji na faɗa, to lallai na shige su kuma da wannan sana'a.
A daidai lokacin da ake zamanantar da irin waɗannan sana'o'in, su dai waɗannan al'umman da ke amfani da wannan da aka fi sani da dukawa har yanzu dai sun riƙe wannan sana'ar da suka gada tun daga iyaye da kakanni ba tare da zamanantar da ita ba. Ita dai wannan sana'ar, idan aka duba yadda ake fara ta, wata abu ce da ta zama abun tarihi da bugun gaba da nuna ƙwarewa da dagewa wurin aiwatar da ita.
Duk da dai wannan sana'a na neman gushewa, amma al'ummar Sokoto sun ce o'a, ba za su taɓa barin sana'ar da suka gada tun kaka da kakanni ba. Masu kallo, kamar yadda muka saba a koda yaushe, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu zai ci gaba.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Shi ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna
Barkamu da dawowa. Kar ku manta, shirin Gani Ya Kori Ji kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, abar alfaharinmu. Kuma na san abar alfaharinku ne. Yanzu shirin namu zai ci gaba. A wannan zamani na fasaha, wayar hannu ta zama ginshiƙi wajen kira da saƙo. A yau yadda mutum ke ajiye sunan wani a wayarsa yana iya nuna irin alaƙar da ke tsakaninsu ko yadda yake kallon wannan mutumin. Wasu kan ajiye suna da laƙabi na barkwanci, wasu kuma sunayen masu nuna ƙauna ne, ko kuma yayin da wasu kuma kan yi amfani da alamomi. Shin yana da muhimmanci ka san yadda aka ajiye sunanka a wayan mutum? Gloria Cikin ta jiyo mana ra'ayoyin wasu mazauna Kaduna akan wannan batu.
Gano yadda wani ya ajiye sunayensu a cikin wayarsa na iya zama abin dariya, mamaki ko kuma sosa zuciya. Yayin da wasu ake ajiye sunayensu yadda ya kamata a hukumance, wasu kuma ana amfani da laƙabi, alamomi ko wasu kalmomi masu ma'ana ta musamman domin ajiye sunayensu a waya. A tsakanin abokai ko masoya, ana yawan samun sunaye irin su Bestie, Chairman, Sweetheart ko kuma wasu laƙabi na barkwanci da ke nuna kusanci da soyayya.
Na kama wata budurwa na ne na taba na nema, sai ta je ta rubuta wani abu daban ba sunana ba. So ya nuna akwai rashin gaskiya a wannan yanayi.
Mutane a waya ya ganganta ga irin transaction da ya shiga tsakanina da su. Zai yiwu cewa na haɗu kai a hanyar kasuwanci ne, abin da kana sayar da shi, zan ɗauka sunanka in haɗa shi da abin da ka sayar da shi ko kuwa abin da mun yi ciniki ko kuwa mun yi kasuwanci tare da shi a kanka. So haka nake saving sunayen.
Yaudara ne. Ina tunanin cewa ina soyayya da kai, ina ma maybe gaya wa mutane ina soyayya da kai, wani ya anshi waya sai in ga ka samu irin wannan sunan, ba zan ji daɗi ba. In kuma ni ne in ga kana so na, ni kuma bana, ba wai ban son ka ba, amma dai soyayyan da kake nake maka dai sama sama ne, ko ina da wani, zan yi saving ɗinka da sunanka, amma ba zan sa maka wani suna da in ka gani ba za ka ji daɗi ba.
Sunana ban damu ba, ni ban damu san me ka sa nawa ba, amma ni dai na sa nawa, zan sa, zan ɓoɓɓoye naka sunan, amma ni ban damu san me ka sa na sunan ba.
Ina sa sunayen mutane ne ta yadda na san su. In na san ka a wane ne, nakan sa sunanka a wane ne. Amma a lokacin da ya zama na kuna da yawa, misali Umar, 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 dole in sa inkiya sunana ba. Wanda na damu da kawai na san ya suke saving suna su ne matana. Kin gane? Eh, matana. Ba zan ce na wuce wannan yanayin na budurwa, amma matana su nake son ya suke saving sunana. Wannan ko ina son in da na damu in sani saboda ga wa irin soyayya suke ma.
Sunayensu zan yi sakaye su a cikin wayana. Da sunana suke kirana ba. Sai dai kira ni kamar su ce AC ko ce Senior ko ce Shago. Harafan sunan su kenan tsakanin da su. Amma son tari waɗanda kamar muna da mu'amala sosai da su shine suke kira na Halliru wane kaza.
Turƙashi. Sai dai ga wasu mutane, idan suka ga an ajiye sunayensu ba tare da wata kulawa ko wata alama ta musamman ba, hakan na iya sa su ji daban, musamman ma idan suna da kusanci da mai wayar.
An rena ka ne, an mai da kai ka zama wani abu. Wa muna da ban girma, mun san da wannan. To ni ba zan iya in doki sunan mutum, sunanka a Isa, in sa wai sunanka Itace. Na rena maka wayo, ba daɗi ma.
Da abu mai kyau ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Ba zan ji daɗi ba, amma dole ne. Wannan ne ya sa, wannan ne ya saving sunanka kamar da ni ma na saving sunanka. Amma ni ba zan saving sunanka a kan zagi ba. A kan abun da ya haɗa ni da kai shine zan haɗa sunanka da shi, because akwai Mary da yawa a duniya, akwai Joseph da yawa a duniya.
Abin da ya fi muhimmanci ba yadda aka ajiye sunanka a waya ba ne, illa yadda ake mu'amala da kai da kuma irin darajar da ake nuna maka. A ƙarshe, ko an ajiye sunanka da cikakken suna, laƙabi, alamomi ko wata siffa ta musamman, mutane da dama sun yi imanin cewa kyakkyawan alaƙa da kuma mutunta juna su ne suka fi muhimmanci fiye da sunan da aka rubuta a jerin lambobin waya.
So wannan rahoto ya tuna min da wato maza mutanenmu. Wani sai ka ga ya ajiye sunar budurwa da Malam Nuhu kafinta ko Bola AC ko Isa makaniki, sannan kuma sunan mace ce. So sai labarinmu kuma na gaba, wato mata, akwai wata mata ne mai suna Basira Ibrahim daga jihar Gombe. Ta yi zargin cewa an cire mata ɗaya daga cikin ƙododinta ba tare da saninta ba, yayin da aka yi mata tiyatar haihuwa, wato CS, a asibitin ƙwararru da ke jihar Gombe. Wannan zargin ya haifar da cece-kuce da damuwa tsakanin al'umma, yayin da ake sa ran hukumomin lafiya da sauran masu ruwa da tsaki za su gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya faru. Wakilin Gani Ya Kori Ji daga jihar Gombe, Abu Ubaida Danjuma Ladan, na ɗauke da wannan rahoto.
Wannan unguwar ita ce ake kira da Hammadu Kafi, wata unguwa mai cike da jama'a a cikin birnin Gombe, inda 'yan kasuwa da masu sana'o'i da iyalai ke gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Sai dai an wayi gari da wani labari wanda ya mamaye dukkanin tattaunawa a kafafen sada zumunta da kuma cikin unguwanni. Wato labarin Barira Alhassan mai shekaru 40 da haihuwa, wacce ta yi zargin cewa an cire mata ɗaya daga cikin ƙododinta a lokacin da aka yi mata tiyatar haihuwa. Lamarin da ya jawo hankalin jama'a tare da kiran a gudanar da bincike a cikin wannan lamari. An yi wannan zargin ne ga asibitin ƙwararru da ke jihar Gombe. Ta kasance mahaifiyar 'ya'ya 10. Ta ce ta shiga tiyatar ne da fatan komawa gida cikin farin cikin samun jariri. Amma daga baya ta yi zargin cewa ta gano an cire mata ɗaya daga cikin ƙododinta.
Ina jin ciwo in ina yin fitsari, ba na iya yi a tsugune, in zan yi ba zan iya yi duka ba. Ga kuma ciwo da yake min, ga kumburi, ga amai, ga zazzaɓi da nake ji. Sai nake tambayansa me nake, yake ce min to shikenan iya abin da nake ji, na ce masa eh. Sai ya rubuta min scanning, ya rubuta min magani. Bayan rubuta min magani na je ni scanning a Haske. Da na je ni a Haske na kai musu. Sai doctor yake tambaya na, an ce ƙoda ai shi Haske ke ce min ai scanning ɗin da aka miki fa gaskiya ƙodan ki ɗaya ne, amma yana tunanin ta ɓuya a cikin kitse ne ko kuma ta ɓuya a wani waje, amma bayan wata ɗaya in je in dawo. To sun bani kuma wani satin akan zan koma in mayar musu da amsa. Sai na je na yi a specialist, aka duba har baya na ko ina dai aka bibbincika aka samu ba ƙoda. Bayan na kai masa na samu babu takardun ciki. Takardun cikin ma an cire. Dama da takardun awu da na scanning, ai da na scanning da na awu da takardun da na ganin likita wanda aka yi aikin dukka yana tare, yana ajiye a cikin folder ake haɗawa. To an haɗa min shi a cikin folder, sai na ga babu duka takardun sai iya gayan folder sai wani wata fefa ƙwalli ɗaya wai Bilkisu Ibrahim. To ni kuma ba ni suna na Barira Alhassan ne. To kuma babu wata takarda sai fefa rubutu ƙwalli ɗaya da aka yi a jikin wata fefa ita ma guda ɗaya, sai takardun da na kai da na gwadin fitsari da na scanning da na yi a specialist da na kai musu. Sai nake tambayan su ina takardun cikin.
Muhammad Auwal Mai Lemo shi ne mijin Barira, wanda yake sayar da kayan lambu a kasuwar Pantami, a nan yake gudanar da kasuwancinsa na yau da kullum. Ya ce wannan lamari ya jefa iyalansu cikin matsananciyar damuwa ta zuciya da kuma ta fuska a ɓangaren tattalin arziki.
Ta mata tiyatar ne an yanka ta tun daga gefen dama har zuwa gefen hagu, wanda muke tunanin wannan yankan ya yi yawa ya wuce ƙarfin yankan cire yaro. Domin muna tsammanin cewa da aka mata wannan yankan an juya an karkatar da ita gefen hagu, aka samu damar cire mata ƙodanta na gefen dama.
Saboda yankan da aka yi yana da faɗi, ya sa aka tura hanji, domin ita ƙoda tana can jikin bayan, tana jikin ƙashin gadon bayan mutum ne. Mun sani amma tana da takardunta na scanning guda biyu wanda suka nuna cewa tana da oda guda biyu lafiyayyu. Sannan bayan an mata tiyata, sannan aka zo aka yi mata scanning, aka samu tana da oda guda ɗaya, wanda har CT scanning an yi ya nuna cewa odanta guda ɗaya aka gani. Su kuma likitoci suna amfani da wannan damar suna cewa wai ita an halicce ta da oda ɗaya ne. To sannan mu kuma muna da result ɗinmu na kafin a mata tiyata wanda ya nuna mana cewa odanta guda biyu ne.
Daga bisani iyalan sun kai ƙorafinsu zuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam wanda suke da ofishinsu a hukumar Gombe. Dr. Joseph Wanshe shi ne shugaban hukumar gudanarwa na hukumar jihar Gombe na kare haƙƙin ɗan adam. Ya tabbatar da faruwar lamarin yadda yake cewa sun samu ƙorafin kuma suna ci gaba da bibiyar lamarin ta yadda za su tabbatar da an yi adalci a kowane ɓangare. Amma kuma wa'adin da suka ɗibar ma waɗanda suka kawo ƙorafin yana ƙoƙarin cikawa saboda su kawo gwaje-gwajen da aka yi a asibiti don tabbatar da ƙwarin gwiwan da su bi musu wannan haƙƙi. Rundunar 'yan sanda na jihar Gombe, kakakin rundunar Buhari Abdullahi ya bayyana mana cewa
Abu ne da dole sai an bincika shi tunda ya shafi rayuwa. A daidai wannan lokaci har yanzu ba mu samu wani ƙorafi a game da wannan tuhuma ko kuma wannan abu da ake yaɗawa ba. Mu a nan headquarter 'yan sanda ba mu samu wani rahoto ko ƙorafi akan wannan abu da ake magana a kansa ba.
A halin yanzu mahukuntan asibitin sun ƙi yin ƙarin bayani, suna masu cewa maganar tana gaban lauyoyin gwamnati kuma ana ci gaba da bincike. Sai da wata sanarwa da suka fitar tun farko sun musanta zargin cewa an cire wa Barira ƙoda ba tare da izininta ba, tare da jaddada cewa zargin ba gaskiya ba ne. Amma mun yi ƙoƙarin jin ta bakin likitocin da shugabannin, abin ya ci tura. Ga Barira da iyalanta, wannan ba kawai takaddama ce ta lafiya ba, yunƙuri ne na neman amsoshi, adalci da kuma fata. Yayin da suke ikirarin suna da takardun asibiti da suke nuna alamar shaidar tana da ƙoda guda biyu kafin lokacin tiyatar. Amma kuma asibitin ƙwararru da ke jihar Gombe sun kafe kaf a kan matsayinsu na cewa ba a cire mata ƙoda ba. Yayin da bincike ke ci gaba, hukumomin da abin ya shafa ne za su tantance gaskiyar lamarin, abin da ya sa 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da jiran sakamakon wannan shari'a da ta ɗauki hankalin al'umma a faɗin ƙasar nan.
Shi ne ɗan da aka ciro shi a lokacin da aka yi wa mahaifiyarsa wato tiyatan haihuwa, wanda ake zargin cewa likitoci sun cirewa koda. To wannan ɗan shi ne aka ciro shi, kuma tuni aka raɗa masa suna da Muhammad Afif kamar yadda kuke kallo.
To a nan sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya bayyana gaskiyan al'amarin. A karo na farko a tarihin gasar sukuwar dawakai, an saka mata cikin fafatawa a tseren dawakai ta ƙasa da ƙasa da aka kammala a jihar Kano. An ƙarƙare wannan gasa inda waɗanda suka yi nasara sun lashe kyautar motoci sababbi guda shida da kuma kyaututtukan kuɗi da suka haura naira miliyan 50. Yanzu dai hankula sun koma jihar Kaduna, inda za a gudanar da babban wasan na ƙarshe.
An kawo ƙarshen gasar tseren dawakai ta Renewed Hope wadda ta ɗauki tsawon kwanaki 3 a birnin Kano, inda mahaya dawakai daga sassa daban-daban na Najeriya da kuma wasu ƙasashe suka halarta domin nuna ƙwarewa, sauri da kuma al'adar hawan dawaki. A tsawon kwanaki ukun an gudanar da gasa a fannoni daban-daban, inda mahayan dawakai suka fafata domin lashe manyan kofuna a gaban dubban masu kallo. A ranar farko ta gasar, an ƙaddamar da ƙofar fara tseren dawaki a karo na farko a filin tseren dawakai na Kano, wani ci gaba da masu shirya gasar suka ce zai inganta yadda ake fara tseren tare da daidaita gasar da ƙa'idojin tseren dawakai na ƙasa da ƙasa. Daga cikin kofunan da aka fafata a ranar farko akwai na Sarkin Ƙaraye, na Marigayi Hassan Naif, na Marigayi Malam Aminu Kano, na Marigayi Alhaji Isiyaka Rabi'u da kuma na Marigayi Alhaji Bala Manzo. A rana ta biyu kuwa gasar ta ci gaba da ɗaukar zafi yayin da aka fafata domin lashe kofunan Tajudeen Ɗantata, na Marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, na Sarkin Rano, na Marigayi Galadiman Kano Tijjani Hashim
Da kuma na marigayi Mustapha Abdulkadir Bida tare da sauran kofuna. An karrama waɗanda suka yi fice da kofuna da kyaututtukan kuɗi, yayin da waɗanda suka zo na biyu da na uku su ma suka samu tukwicin da ya dace. A ranar ƙarshe ta gasar ne aka kammala fafatawa, inda zakaru suka bayyana a rukunoni daban-daban cikin gasa mai cike da nishaɗi, ƙwarewa da jajircewa. Mahaya shida sun lashe sababbin motoci, yayin da aka raba kyaututtukan kuɗi da suka haura naira miliyan 50 ga waɗanda suka yi fice a gasar. Daga cikin manyan kofunan ranar ƙarshe akwai na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar, na gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, na Etsu Nupe Yahaya Abdulkadir da kuma na marigayi Aminu Ɗantata. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala gasar, Sarkin Dawakin Nufe kuma mai kula da ƙungiyar tseren dawakai ta Najeriya, Abubakar Mustapha Dangi, ya bayyana gamsuwarsa da yadda gasar ta gudana. Ya ce yin amfani da ƙofar fara tseren dawaki, bunƙasar kiwon dawaki a Najeriya da kuma yadda dawakan da ake kiwo a cikin gida ke samun karɓuwa a matakin ƙasa da ƙasa suna nuni da ci gaban da ake samu a fannin.
Shi wannan starting gate ɗin shi kaɗai ne na'urar da ake amfani da shi a duniya gaba ɗaya wanda zai nuna lalle lalle wannan sukuwan nan kowa an ba shi haƙƙinsa, lokaci ɗaya aka tashi, ba dokin da ya bar wani, ba wani doki da ya tare wani.
Dangi ya kuma bayyana gasar ta bana a matsayin tarihi, inda ya ce a karon farko mata mahayan dawaki sun shiga gasar tseren dawaki ta ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Kano.
Sai kuma Kaduna, inda za mu yi final, wanda muke sa rai insha Allah an yi mana alkawari shugaban ƙasa zai zo, shi zai zama bako na musamman a wurin. Akwai ministoci da manya-manyan sarakunan arewa da gwamnonin arewa. Insha Allah duka zai zama derby na Afirka.
Kammala gasar tseren dawakai ta Renewed Hope cikin nasara ya ƙara tabbatar da matsayin Najeriya a fagen tseren dawakai na duniya, tare da ci gaba da bunƙasa da kuma kare al'adun hawan dawakai na ƙasar.
Masha Allahu, mata fa yanzu ba a yin ƙuliƙulin kawai ba, ba kuma sana'o'in dogaro da kan kawai aka tsaya ba, kuma ba a siyasan ba, har a sukuwar dawakai ma yanzu na ga muna kan gaba. A daidai wannan lokaci, masu kallo, zan naɗa tabarman shirin, sai dai in ce sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Ruƙayyatu 'yar Naja'id nake cewa ku huta lafiya.